Iran za ta daina amfani da Shahed 136 drone, drone ɗin da ya canza tarihin akalan yaƙe-yaƙen duniya. Amma fa canjin ba wai rashin nasara ba ne. Ku dakata ku ji babban nasarar da ta samu da yasa nan gaba zai iya ta daina amfani da shi, saboda kullum dama ana ci gaba ne. Wato Iran ta ƙirƙiri wani sabon drone. La ilaha illallah. Wato bari dan fara muku example yadda shi wannan drone ɗin yake. Yadda ku ga, for example, like F-35 fighter jet, B-2 bomber, sukan yi disappearing ne under sky, ba a iya ganin su. Even air defense system like Iron Dome, David's Sling, Arrow YY, duka THAAD ba za su iya detecting nashi ba. To shi wannan drone ɗin bacewa yake, ya zama wato drone mai layar zana kaf duniya. Ta ɗan yi amfani kaɗan. Me yasa mutane ba san dalilin da yasa ana cikin yaƙi kawai a ga Amerika ta daina kai ma ƙasar Iran hari ba na kwana 3 da su wuce ko 4, inda Iran kuma ta ci gaba da kai ma Jordan, ta ce ai bata isa ba, tunda ta fara sai an gama. To abin da ya sa Amerika ta dakatar da kai harin shine sun gama tana da duk wani air defense system ɗinsu, amma abin da ya ɗore musu kai, wani irin drone ne wannan da ya ratsa har ta cikin air defense system ya kai farmaki kai da sai ya gama kai farmakin ma ya dawo kan shi air defense system ɗin ya kai mai farmaki. Kowa ya tuba dan wuya ba lada. Allah ya ba Jamhuriyar Musulunci nasara. Sannan ku ci gaba da bibiya na, akwai bayanai mai masu yawa da zan muku akan shi wannan drone ɗin, saboda injin jet ne a jikin shi. Yana injin jet fa guys, gudu yake sosai a sararin samaniya. Let me see the next move. Mu haɗe a bidiyo na gaba. Me ra'ayinka akai?
To fa, Rararan ne ya zagi Profesa Isa Ali Pantami a waƙarsa? A halin yanzu ran masoya Profesa Isa Ali Pantami ya ɓaci biyo bayan da Rarara ya saki sabuwar waƙar da yawa lakabi da Malam Yayi Rawa Bayo Ba, wanda suke zargin da cewa fa ai da Profesa Isa Ali Pantami yake. A cikin waƙar ya alakanta malam da ɗan maye, wai wa ke zara ido idan ba ɗan maye ba da ɗan ƙwaya, ya sha giya ko bai sha ba, wanda mutane da yawa ke ganin da cewa fa wannan rashin kunya da rashin mutunci. Waƙar akan siyasar Gombe aka yi ta, kuma har ya gama waƙar bai ambata sunan Profesa Isa Ali Pantami ba. Amma kuma duk wani ɗan gari fa idan ka ce malam a siyasar Gombe, wa zai kawo aran shi? Profesa Isa Ali Pantami. A halin yanzu suna ganin da cewa Rarara ya samu waje sosai a Najeriya, yana zagin wanda ya ga dama. Duk wani babba a arewa fa a siyasa zai iya ɗaga shi ya zage shi ya masa tas. Da masu cewa ma ya zagi Shekarau, ya zagi Sunusi Lamido, ya zagi Kwankwaso, kai tun da ya yi wa Buhari ma babu abin ma da zai ba mutane mamaki wasu na ganin. Zan riga muku mutane suna ganin cewa wannan cin mutunci ne da wulaƙanta Professor Isa Ali Pantami, ko ba martaba ta malami ba, at least a siyasance ma ya fi ƙarfin haka duba da kalar ilimin shi. Ko mutane sai ganin da cewa fa tun da professor ya saka kafa shi a siyasa fa, tsoron da suke ji daman tun farko kenan ba san shiga siyasa, domin san da cewa fa wata dole sai an yi masa cin mutunci a siyasance. Mu inda yana zaman zaman shi fa babu wanda sai zo ya gaya masa wannan maganar. Ko mutanen ku da ke ganin da cewa fa ba mutane ba sa bambance siyasa da kuma zagi a fili. Duk abin da Rarara yake yi fa a siyasance ke yin shi, ba wai abu ne da yake ɗaukar shi a ƙasan zuciya ba. Kuma dama ita siyasa ba mata Najeriya kawai ba, ta gaji ɓaci a duk inda siyasa take. Ko wanda suke cewa ba kada ku ga laifin Rarara fa, Rarara biyan shi ake yi, ku je ku kama wanda ya biya shi kuɗi ya waƙa. Domin idan aka gaya muku maƙudan kuɗaɗen da aka ba Rarara ya wannan waƙa fa, sai kun saki bakin ku. Magana ta gaskiya, ni kuma a nan ra'ayina, kun san ba ji ra'ayina kuke ba, a ra'ayina ni ban ga dalilin da yasa cewa idan malami ne mutum ba zai shigo siyasa ba. Don kuna so ku ce mana siyasa ta 'yan iska ce kenan, mutanen arziki ba su je su siyasa ba. Mu ko muke da buƙatar mutanen arziki a siyasa da malami, duk wani mutumin kirki in kana son siyasa fa ka je ka shiga domin ka kawo canji. Amma dai ku ga min ra'ayin shin kuna ganin da cewa ya dace malami ko kuma mutumin kirki shiga siyasa? Nan kuma ko a siyasance ko ba a siyasance ba, shin kuna ganin da cewa waƙar da Dauda Kahutu Rarara yayi ya dace yi ta? Ku gaya min ra'ayinku a comment section. Ni Alhaji Abisu Kuma Gargajiya, Allah samu dace.
Hamas ta amince za ta ajiye makamanta, sannan kuma a sa hannu a wato yarjejeniyar Board of Peace ta shugaban Amurka Donald Trump. To amma menene zai biyo baya idan har Hamas ta yadda ta ajiye makamai? Kamar yadda ka sani dai, tun a watan Oktoban shekarar bara, shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya gabatar da wani sabon ƙuduri da ake ce Board of Peace, wanda ƙasashen duniya za su rattafa ma hannu, musamman ma ƙasashen Gabas ta Tsakiya, domin tabbatar da zaman lafiya a zirin Gaza da sauran ƙasashen Gulf. Wannan Board of Peace ɗin dai yana son ya zama wato kishiya ce ga Majalisar Ɗinkin Duniya, domin kuwa duk aikace-aikacen sulhun da rikicin duniya da Majalisar Ɗinkin Duniya take yi ta hanyar diplomasiya, to Board of Peace ɗin Donald Trump su wa'innan aikace-aikacen ne zai kwaikwaya. Babban atisayen da Board of Peace ta shugaba Donald Trump ta sa a magaba shine batun zirin Gaza, sannan kuma da irin rawar da shi shugaba Donald Trump ya taka domin dakatar da wato farmaki tsakanin ƙungiyar Hamas da kuma ƙasar Yahudu, wato ƙasar mamaya. Duk da cewa dai a zahiri.
Shi Donald Trump din ya ayyana tsakaita wuta tsakanin ɓangaren guda biyu, amma dai ƙasar Yahudawa tana nan tana ci gaba da kai har rashin imani da gurguzu a zirin Gaza. To maganar ta taso a halin yanzu. Ƙungiyar Hamas mai fafutukar kare haƙƙin rajin Falasɗina da suke zirin sun ce a shirye suke da su yadda makamansu su zauna lafiya, amma dai da sharaɗi idan dai har wato sojojin mamaya na ƙasar Yahudu za su kwashe ina su ina su su fice daga zirin gabaki ɗaya. Amurka ne ta goyi bayan wannan ƙuduri da buƙata ta ƙungiyar, wanda suka nemi cewa suna son su ji ta bakin ƙasar Yahudu. Duk da dai a halin yanzu ƙasar Yahudawa ta Isra'ila bata ce komai ba tattare da buƙatar ta ƙungiyar, amma dai wani kusa a gwamnatin shugaba Donald Trump na fara White House ta Amurka ya tabbatar da cewa idan dai har ƙasar mamaya ta bijire ma wannan shawari na watsar da makaman ƙungiyar Hamas da kuma ficewar sojojin mamaya daga zirin Gaza, to tabbas shugaba Donald Trump ba zai ji daɗi idan har ƙasar mamaya ta sa kafa ta shure wannan buƙata ba. To amma sai da al'ummar duniya suna ganin cewa har yanzu tsuguni bata ƙare ba a lamarin zirin Gaza, kasancewa ko bayan ayyana zaman lafiyar da shi shugaba Donald Trump ya a shafe shi na X na Twitter biyo bayan wata muhawara da wani sulhu da aka gabatar. To ƙasar Yahudu fa tana nan tana ci gaba da kai har-hare zuwa zirin. To ya ake gani yanzu idan ƙungiyar Hamas ta aje makamai ga baki ɗaya? Shin zai tabbatar da zaman lafiya a zirin na Gaza, ko kuwa dai za a laɓa ne ga wato barewa a harbi karsana? Ku ci gaba da bibiyar mu domin yin bincike akan hali da kuma komar zirin Gaza da wannan ƙungiya mai fafatuka da kuma ɓangaren Yahudawa. Sunana John Tech mai kawo rahoto kai tsaye da Gabas ta Tsakiya da sassan duniya ga baki ɗaya daga zirin Gaza na yankin Palestine. Allah ya samu dace, na gode.